A yayin da gwamnatin Najeriya ke ci gaba da kare kanta game da yunkurin sabunta haraji, kusoshin siyasar Arewa irin su Sanata Kabiru Marafa sun ce gwamnati ta bar jaki ne tana dukan taiki tare da ƙoƙarin ƙarawa Barna dawaki.
To ya kamata mu tsaya mu duba mu gani, gwamnati sai ta tsaya ta dubi wannan abu ta gani. Shin waɗannan mutane nake so ni in samar a cikin wannan nahiya lokacin da zan mulki? In ka ce za ka matsa ma mutanen nan, to ka san fa abin da za su zuwa su zama.
Dakta Garis Gwalolo, jigon siyasa a Arewa, ya ce zancen wofi ne daga bakin mutanen kawai. A kalle su a ce dole sai Tinubu ya kai shekarar 2031 yana mulki, domin bara ai ba shegiya bace da ubanta.
Ba za mu yi ba, ba za mu yi ba, kuma ba wanda ya isa ya samu ba. Karfe 12 mun riga mun zubar da Baba Tinubu.
Haske ga goben ɗan Najeriya shine a kawo ƙarshen wannan gwamnatin mai shan jinin talakawan ƙasarta, wadda ba ta da ra'ayin ta taimaki talakan ƙasarta.
Dan arewa ba wawa ba ne, dan arewa ba mahaukaci ba ne, ya san naki. To mun gaji da mulkin Tinubu. Ba wani dan arewa mai hankali wanda ya san ciwon kansa ya ga abin da ya faru jiya ya zo ya ƙara dangwala ƙuri'a ya zaɓi Tinubu, babu shi wallahi.
Dattijan siyasar Kano sun ce zancen karfa-karfa da mulkin kama karya wajen fitar da 'yan takara babu fa wani kare da babara ba tsakanin Kwankwaso da Ganduje, don haka tarihi ne kurum ke maimaita kansa.
Mutukar ba Ganduje kake bi ba, kai ba mutum ba ne. Kuma in kana bin sa ma sai dai ka tsaya a taka ka, zauna zauna, tashi tashi.
Man sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Ga dukkanin masu biye da kafofin yaɗa labarai a kwanakin nan sun kwana da sanin cewa har yanzu ƙura ba ta lafa ba dangane da zancen ƙudurin gwamnatin tarayya ko jagoranta, wato Jagaban Bola Ahmed Tinubu, wanda ke son a sabunta dokokin haraji a ƙasar nan domin su saje da manufofin mulkin sa a fuskar tattalin arziki. Duk da cewa ƙudurin nasa ya samu goyon bayan wasu daga cikin gwamnatocin jihohi da ɗaiɗaikun ƙusoshin siyasa musamman a kudu, amma da yawa daga cikin 'yan arewa cewa suke juma'ar da za ta yi kyau fa tun daga Laraba ake gane ta, kuma su daga motsin gwamnatin ba su ga wani abu mai kama da manufa mai kyau ga yankinsu ba. Ko da a wata tattaunawar baya-bayan nan da DW Hausa suka yi da Sanata Kabiru Marafa, wato jigon siyasar nan a jihar Zamfara, ya ce gwamnatin tarayya fa ta bar jaki ne kurum tana dukan taiki.
Saboda ai ba itace kake shugabanci ba, ba kuma gidaje kake shugabanci ba, mutane kake shugabanci. Yanzu in ka ɗauki yanzu kamar ni yanzu inda na fito, mutane na an talauta su, an tsiyata su, ba su da komi kusan yanzu duk wani gari. Tun ina majalisa na faɗi, aka ce lokacin nan siyasa ce nake, na ce Zamfara ba hannun gwamnati take ba fa, yawa ba hannun gwamnati jihar Zamfara take ba. Akwai waɗanda suke ɗora ma mutane haraji kuma suna biya, kuma harajin nan ba irin wannan ba ne na 7.5 ko 5%, a'a, haraji ake ɗora musu na kuɗaɗe masu yawa, kuma har yanzu ana na ana yi, amma babu wanda yake magana, ba wanda ya damu. Kai ka rantse da Allah mutanen nan ba su da wakilai a majalisa ta jiha, ba su da gwamna, ba su da wakilai a majalisar tarayya, ba su da sanatoci, babu wanda ya damu da wani hali suke ciki. In ka je ka bincika za ka ji wannan. To yanzu bayan wannan abubuwa, kaga abubuwa kusan guda uku mutane na suke takama da su. Kaga mutane na suna takama da noma, kaga mutane na suna takama da kiwo, kaga mutane na suna takama da kasuwanci. Wannan shine abin da ya zaunar da mu lafiya. So za ka samu mutane babu ruwansu da mai gwamna yake yi ko mai shugaban ƙasa yake yi, mai ɗan majalisa yake yi, an canye kuɗin ko ba a canye ba, abin da ya dame su. To wannan abubuwa da ake yi, tun ina majalisa na akwai lokacin da na kira wannan abin na ce noma and kiwo haram ne. Na ba shi wannan suna tun ina majalisa, na faɗa noma and kiwo haram. So a tsaya a duba wannan matsala, domin idan ba a duba ba sai ta ci gidan kowa. Yanzu yau jihar Zamfara misali, yanzu noma ya buwaya, kiwo ya buwaya, an rufe kasuwanni gaba ɗaya saboda gudun tsaro. To ka gaya man yanzu average mutumin Zamfara ko Bahaushe ɗan arewa, idan ka hana shi waɗanda abubuwan guda uku, me kake so ya a duniya? Ba abin da zai maka.
Ka zo ka kawo kuma wani haraji, ka ce zai biya haraji iri kaza da kaza da kaza da kaza. Ina zai samu kuɗin yayi? Me zai yi? To ya kamata mu tsaya mu duba mu gani. Gwamnati sai ta tsaya ta dubi wannan abu ta gani. Shin waɗannan mutane nake so ni in samar a cikin wannan nahiya lokacin da zama mulki? In ka ce za ka matsa ma mutanen nan, to ka san fa abin da za su zo su zama.
Sanata Kabiru Marafa kenan, jigon siyasa a jihar Zamfara. To amma duk da haka wasu ƙusoshin mulki ke kiran 'yan arewa cewa su fa tsahirta wa gwamnatin Tinubu, domin duk kulafucinsu sai ya yi takwas, wato dai su da mulki sai shekarar 2031. Wannan magana da ta fito daga bakin George Akume ta fara yamutsa hazo, wanda idan ba a manta ba har tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP Atiku Abubakar ya yi martani yana faɗin Allah su turubuƙui in ji kishiyar mai doro. A yau ma cikin ƙusoshin siyasar arewan mun ji lafazin Dr. Garus Gololo, duk da kasancewarsa jigo a jam'iyyar APC, yana mamakin kalaman George Akume da ya ce lafazi ne na raina wayo irin na idan jifa ya tsallake kanka ya faɗa kan kowa, wanda kuma muddin suna raye ba za su bari hakan ta faru ba.
Tun da hi ba sayan abinci zai ba, ba ruwansa, mu ne muke ta wahala da talakoki. Da yake sai 2031 mun yarda ya saya likafani ya kawo a masallaci, don mutane da yawa za su mutu. Already 615 sun riga sun gangara, so wanda za su sake su mutu kamin lokacin ba mu san yanzu watakila mutane da kuma ya saya kof ya kai church church church, ya a ce "May sorrows in peace", because wannan "may sorrows in peace" ne ko ina Allah ya ji kan rai shine wannan. Ba za mu yi ba, ba za mu yi ba, kuma ba wanda isa ya samu ba. Karfe 12 mun riga mun zubar da Baba Tinubu. Kaga mutane suna kira daga cikin, bari ƙirga maka: Oyo, Shaki, Ilero, Iseyin, Okaka, Aduwawa suna kira na. A cikin Lagos din ma, Mile 12, Agege, Min Obalende suna kira mu, Abolo Rago suna kira, yunwa yana damun su. A can Ondo din ma, cikin Ondo din, Okitipupa, Ore, can Igbokoda su ma suna kira mu, yunwa yana damun su. A Ekiti ma haka, cikin Ekiti din kanta ma suna kira mu, yunwa damun su. Osun kuma haka, ina da abokanai da Ilesha har da Osogbo suna ce su ma Oju Ofe Kwami, wato yunwa zai kashe shi, har suna kiran shi tifi. Yanzu Tinubu ne suke kira tifi, Tinubu pepe. Kana magana wai magana su suna kiran mai, ba wai magana ko kudu ko arewa. Yunwa bata san waye kudu ba ko arewa ko ba Fulatani ko ba Haushe ba, kawai yunwa ne. Magana wai 2031 nashi ne can na sakataren gwamnati da shi da su da matsarabansa. Mu dai abu da muka sani, a 2027 ba wanda ya isa ya kara muna wani abu, korarsa za mu kawai, za mu ajiye shi abinci ba za don in an yi wannan to sai dai a tattara likafani ko ina da masallatai kof, kuma yan uwan mu Kristo su ma kai su. Mu fito mu tsaya mu yi magana. Duk Najeriya mu ne gaba ɗayan muna shan wahala. Kai Kiristan ne, kai musulmi ne, ba kasuwan musulmi, ba kasuwan Kiristan. Wannan musulmi musulmi da aka yi appointment, musulmi musulmi take ne suka fi yawa, Kiristan ne suka fi yawa, Kiristan ne suka fi yawa, kuma an ce musulmi musulmi, an yaudare mu kawai. Wannan yaudaran ba za mu ƙara karɓanta ba, ba za ta ja ko ina ba, kuma ba za mu yadda ba.
Dakta Garus Gololo kenan, jigon siyasa a jam'iyyar APC daga yankin Arewa. Hatta mabiya a fagen siyasar jihar Kano irin su Malam Nura Hassan Ungogo sun ce gobe dai ta Allah ce, amma idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba zai zama wawa ba.
Ai Allah ne ke da 2031. Dukkan mu nan ban ma tunanin da mu kai haka, amma Allah ya ara mana lokaci maka, muna gode masa. So don haka kai George Akume, kai daga kasa ciwa Tinubu Benue State, kai ne da zuwa kake wani wa yan arewa ka'ida a 2023 ba mu san da dan arewan ba, muka je muka zaɓi dan kudu. Ba Atiku ya fito ba daga arewa, Kwankwaso bai fito daga arewa ba, muka danne su, muka haƙurƙurtar da su, muka je muka zaɓi Tinubu. To mun gaji da mulkin Tinubu. Ba wani ɗan arewa mai hankali wanda ya san ciwon kansa, ya san abin da zai faru yau da gobe, ya ga abin da ya faru jiya, ya zo ya ƙara dangwala ƙuri'a ya zaɓi Tinubu, babu shi wallahi.
Amma malam, ba da ko a baya aka yi tallansa ba, Salima shi Akume cewa yayi tunda kun ɗana kun yi shekara 8, a ƙyale su su masu ƙara.
Duk alƙawarin da muka wa 'yan Najeriya, Tinubu ya yi felin. Kawai tunaninsa ya zai gina yankinsa, ya zai gina al'ummarsa. Dan arewa ba wawa ba ne, dan arewa ba mahaukaci ba ne, ya san naki, dan arewa ya san kansa. Duk yadda muke junanmu, duk gillan da muke wa junanmu, muke cin dunduniyar junanmu imu imu, ta kau daga wannan karan. Malam Aminu, dan arewa dami duk rauninsa, duk kasa duk gazasa. Ko APC suna son ta ci gaba da mulki, to ta canza ɗan takara. In ba ta buƙatar ta ci gaba da mulki, to ta fito da Tinubu. Da mu nuna Tinubu bore kamar da muka wa Jonathan bara'a, haka za mu wa Tinubu bara'a a jam'iyyar APC in Allah kai mu zaɓen 2027.
Malam, karfa a ce har tun yanzu ka ma rufe ka fara fitowa cewar za ka yi taɓare cikin jam'iyyar.
Ai wannan ya zama dole, duk mutumin da yake son ya ga makoma arewa ta yi da kyau, dole ya canza Tinubu akan wannan kujerar mulkin.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagar Zaɓin Allah a jam'iyyar APC. Shin wai 2027 da gaske ɗan Arewa ya ji jiki kuma zai samar da canji? Ko da kuwa amsar ita ce e, masu tsinkaye irin su Jafar Sani Bello na jam'iyyar PDP suna ganin haɗa kai da ake yi da wasu 'yan siyasar Arewan irin su Kwankwaso domin kassara ƙuri'un talakawa wani ɓangare ne da yake janyo wa jama'ar wannan yanki ci gaba da kasancewa a sarƙar bauta.
Siyasar kabilanci da addini ya shigo da ita, ya taimaka ma masu Muslim Muslim ticket dan ya kada ɗan arewa ɗan uwansa da yake da wani.
Au, so kake kace da biyu ma yayi wannan?
Da biyu yayi mana, ai aiki aka bashi kuma aka biya shi.
Kwankwason?
Kwarai da gaske. To yana wani abu kyauta ne shi? Ai shi gaba ɗaya a rayuwarsa ta duniya, shagonsa siyasa, kasuwarsa siyasa, ofis ɗinsa siyasa. Duk Kano ya gaya mana shagonsa ko ya gaya mana kantinsa ko ya gaya mana kasuwar da yake.
Akwai haske game da goben ɗan Najeriya?
Babu haske. Haske ga goben ɗan Najeriya shine a kawo ƙarshen wannan gwamnatin mai shan jinin talakawan ƙasarta, wadda ba ta da ra'ayin ta taimaki talakan ƙasarta.
To akwai yiwuwar a iya canja gwamnatin?
Kwarai da gaske. To ai dama ba ci ta yi ba zaɓen. Dama gwamnatin ai zuwa ta yi ta ita sasan ta yanda ta zo.
To idan har ka yarda cewa ba ci ta yi ba, zuwa ta ita ta san ta yadda ta zo, ba ka jin za ta ƙara bin ta yadda ta zo kuma ta ƙara ci gaba
da an fi ƙarfin wannan. Wannan kuma ba za a ƙara yi ba.
Amma ya Jafar Sani Bello yake hararo Najeriya inda yau Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai zama shine shugaban ƙasa?
Ai da taɓargazar da za a yi sai tafi wannan.
A'a, kamar ya kuma?
Ayo, to ai taɓargazar da za a samu kai a ciki sai tafi wadda ake ciki yanzu.
Jafar Sani Bello yana ganin halin da ƙasar nan take ciki ko a yanzu?
Kwarai da gaske.
Kuma ka ce wai taɓargazar.
Da Kwankwaso ne yake shugaban ƙasa sai tafi wannan lalacewa. Saboda bai san yadda zai ma kama mulkin ƙasar ba. Basira ake buƙata, ba ita irin wanda zai zo shugabanci ce ai 5 km kowace ƙaramar hukuma ba. A gina ajujuwa guda uku kowace ƙaramar hukuma, irin mentality, irin basirar da zai zo da shi mulkin Najeriya kenan. Najeriya kuma za ka yi mata wannan?
Jafar Sani Bello, mu kalli halin da ƙasar nan take ciki yanzu. Menene kake jin silar fadawa wannan yanayi da talakawa suke ta ɗanɗana kuɗin?
Rashin gode Allah.
Kamar ya?
Yawwa, muna mulkin mu a jam'iyyar PDP ƙarƙashin shugabancin Goodluck Ebele Jonathan. Ɗan Najeriya yana shiga gidan mai ya sai litan mai naira 85. Yana zuwa kasuwa ya siyo buhun shinkafa naira 7,000. Yana siyo katan ɗin makaroni naira 2,500. Ya siyo kwalin Indomi naira 1,800. Ya siyo buhun fulawa naira 3,800. Duk ɗan Najeriya ce wannan Allah ya karhi bai mishi ba. Don haka wannan gwamnatin sai ta tafi. Sai suka kawo gwamnatin da ta kawo musu yanayin da ake cinikin su kama awaki, ta kawo musu rashin tsaro, ya shiga Sokoto, ya shiga Zamfara, ya shiga Kebbi, ya shiga Niger, ya shiga Kaduna, ya shiga Katsina. Dukkanin wuraren da na lissafa ba inda ake zaune lafiya. A wancan gwamnatin tamu kuma iya ɓangaren Borno ne, sai kuma bom ɗin da ya tashi a Kano aka yi wannan rashin zaman lafiya. To rashin gode ma Allah da yanayin da ake ciki tare da addu'a Allah ya kawo sauƙi akan wannan yanayin, sai aka ce Allah ya kawo canji. To Allah sai ya kawo canji. Shi kuma gyaran Allah shi ya san kayansa. Kaga in ba cewa zan yi rashin gode Allah ba ne ya kama yanayin da muke ciki yanzu, me zan ce maka? Iya abin da zan ce kenan. Kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙi ya kuma kawo mana sauyi.
Alhaji Jafar Sani Bello kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Da wannan kuma bari mu koma ga sauran batutuwan siyasa, inda Lawan Abba Mai Takalmi ya leko wannan fili ɗauke da yabo ga MD na hukumar samar da hasken lantarki a yankunan karkara da birane, wato Alhaji Abba Aliyu, bisa ƙoƙarinsa da ya ce yana yi wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ta hanyar inganta makamashi.
Kwarai da gaske, kwarewa da gogewa da ilimi da sanin ya kamata da wayewa ta Alhaji Abba Aliyu, MD na hukumar da yake samar da hasken wutar lantarki a karkara da birane ta faɗin tarayyar Najeriya, tana sake fitowa fili kamar yadda muka daɗe muna gaya al'ummar Najeriya. Duba da yadda izo izauna da wasu agency, wasu hukumomi na ƙasashen China, suka zo suka tattauna akan yadda za a yi wani collaboration, yadda za a sake inganta tattalin arziki a faɗin tarayyar Najeriya, a sake inganta sola, sannan a sake samar da makamashi a faɗin tarayyar Najeriya. Wannan aiki zai taimaki ɗimbin miliyoyin al'ummar da suke Najeriya, domin harkar nan ta rayuwa dole ne sai da hasken sola ko kuma hasken wutar lantarki. Yanzu dubi yadda suka samar da wani haɗin kan aiki tsakanin hukumar nan ta NCC, wacce take kula da sadarwa a faɗin tarayyar Najeriya, da shi MD Alhaji Abba Aliyu na hukumar REA, domin yadda za su haɗu su sake ciyar da al'ummar Najeriya gaba.
Shi Alhaji Abba Aliyu zai taimaki hukumar NCC da yadda za su riƙa samun hasken wutar lantarki da kuma hasken sola, wanda shi ne matsalar su kashi 30 cikin 100. Su kuma NCC su taimaki REA, wato ɓangaren Alhaji Abba, da yadda su kuma harkokinsu komai zai koma digital, komai nasu ya koma kan kwamfuta. Yanzu kaga Alhaji Abba Aliyu cikin gogewarsa da ƙwarewarsa ya nemi haɗin kan MD Olufelaye, wato na hukumar NEP, da shi kuma Alhaji Abba Aliyu, MD na hukumar REA, hukumar da take samar da hasken wutar lantarki da karkara a birane, suka yi tattaki daga nan har ƙasar Sierra Leone, duk ba don wani abu ba, don a sake inganta hasken sola a faɗin tarayyar Najeriya, sannan a inganta makamashi. Duba da wutar lantarkin nan ta zama ita ce rayuwar ɗan adam, ita za ta bunƙasa tattalin arziki. Duk abin da kake gani da wutar lantarkin nan ake yin sa, hatta ɓangaren kimiyya da fasaha.
Matashi Lawan Abba Mai Takalmi kenan, tsohon SSA a gwamnatin Ganduje. Shi kuwa Muktar Garba Intini ya leko ne ɗauke da nasa yaban ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kuma sauran jagororinsa na siyasa.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yanda yake taimakon mutane, yake taimakon 'yan jam'iyya. Sannan mu jinjina wa kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Ɗantiye NRA OON, yanda yake kula da 'yan jam'iyya, yake sauraron su. Sannan mu jinjina wa sanatan tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, bisa titi da ake yi na Mai Kalwa gurin gawa Ungwagwa zuwa Minjibir. Sannan mu gode mai da gina block block da sanata ya 15 local government ko ina an buɗe, da street light da sanata ya sa a cikin 15 local government ko ina ta zaga. Sannan mu jinjina mai yanda ake yin titi layin Inuwa Mai Mai wanda yake a Tarauni. Duk da dai a Tarauni akwai yara da suke buƙatar magani waɗanda suka kwato daga gidan Dawanau, waɗanda muke zargi lokacin da Sanata Rufa'i Sani Hanga yake aikace aikacensa suna can an san magani, ba su san me yake faruwa ba a Kano ta tsakiya. Lokacin da sanata ya ce kwastan su daina shigowa kasuwa, lokacin da sanata yake ba yake koya kiwon kifi. A nan ma zan yi amfani da wannan dama in jinjina wa sanatan tsakiya, in ce ya ci gaba da aikin Allah da koya wa mutane sana'o'i. Na je siyan kifi, wani mutumin Allah ya ji an kira ni ana "Allah kare mana Hanga", ya ce ba zai anshi kuɗi na ba, wannan kifin kifinmu ne. Na ce a'a, ai mu so muke mutane su riƙe kansu. Na je wajen mai POS abin arashi, shi ma POS din na Sanata Rufa'i Sani Hanga ne, amma wannan yaro wani dan hassada yana can an san magani. Muna roƙon Sanata Rufa'i Sani Hanga da ya mai da shi da Wanau, dan gaskiya fa sanyi ya buga bugaggu, haka za su yi ta hassada. Sanata Rufa'i Sani Hanga, da ikon Allah sai ka maimaita kujeran nan.
Muktar Garba Intini kenan, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Kwankwasiyar da a kwanakin nan ake zargin jagoranta da ƙarfa-ƙarfa da kuma take haƙƙin mabiya ba tare da barin demokuraɗiyya ta yi aiki yadda ya kamata ba. To amma a wajen dattijan siyasar Kano irin su Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible sun ce ba fa wani kare da babara ba muddin batu ne na ƙarfa-ƙarfa da take haƙƙin mabiya. Domin a gwamnatin Ganduje an gwada misali na take haƙƙin mabiya da dama da hakan yasa suka yi tawaye.
Duk inda ka kai da isa, in an zo kamar yadda ake cewa shi kaɗai ne zai ce wane da wane za a zaba. A gidan gwamnati ake zuwa a zauna, wane ba zai tsaya ba, wane zai tsaya, wane muka tsayar da shi da Abdullahi Abbas da Murtala Sule Garo da waye, su suke haɗuwa da mutane, su za su kawo wanda za a tsaya. Deputy gwamnan nan bai isa magana ba. Wanda ya yi masa deputy waye ya sunansa? Nasiru Yusuf Gawuna. Billahi la ilaha illa huwa, yadda kaga tinkiya haka yake jansa kawai ake, ba zai iya ba ya iya fitar kitse a wuta.
To amma bisa al'ada dama mataimakan gwamnoni ai dama ba a ba su wata dama da suke iya dama su masu shago.
Lokacin da aka yi da Kwankwaso da Ganduje, Ganduje ya samu dama, Kwankwaso ya ba shi dama, amma shi dai wannan bai samu dama ba. Saboda me? Saboda ba shi ake son yayi ba, wanda ake son yayi daban. Ai su wa yake da suna Ririn ba shi ma rigimar da ta faru kenan. Aka ɗauko wani gardi.
Gardi kuma.
Gardi sosai, gardi. In ka ji gardi ba malamin allo ba kenan, malamin arabiya. Bai yi boko, bai taba sanin, bai taba shiga makaranta ABCD ba. Aka ɗauko shi aka ce shi zai yi. Ririn ya ce yanzu ni ina ɗan majalisa, na yi sifika, na kuma yi, na yi waye, na zo ina ɗan majalisa, yanzu zan tsaya a cewa ba za ka tsaya ba, wannan gardin za mu tsaya. Aka tsaye da shi, ya ce to wallahi uban kuturu yayi kara. Ya shiga organization, ya shi ma ya dawo ya shiga Kwankwasiyan nan. Suka zo suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya ci, yanzu ina majalisa. Kawu Sumaila daga farko an yi irin waɗannan, saboda haka aka yi, aka yi, aka yi, aka yi.
Ya ci zaɓen, aka ce a aka kiran wani ɗan Dambazau, aka ce shine ya tafi. Aka sake dawowa, aka ce zai tsaya, aka ce ba zai tsaya ba. Ya ce to wallahi uban kuturu ya kaɗan. Shi ma Kawu Sumaila ya fita daga jam'iyyar ya tafi APC nan, kuma gashi ya ci sanatan.
Ya tafi NNPP.
Ya tafi NM. Ka bari in faɗi Kwankwasiya, Kwankwasiya ce take ci malam, ba wata NNPP ba. NNPP ba sun rabe gida biyu ba. Ai akwai waye ya sunan unguwar nan, Sharaɗa, Kawu waye Sharaɗa ɗan majalisa. A shi ma zuwa ya ce zai tsaya, aka ce ba zai tsaya ba. Ya ma fita ya ce shi takarar gwamna zai yi. Ya zo yi takarar gwamna bai ci ba, ya kama hanya ya tafi. Wannan dai a taƙaice waɗannan rigingimu su suka haifar mana da abubuwa, su ya zama wato mutukar ba Ganduje kake bi ba, kai ba mutum bane. Kuma in kana bin sama dai ka tsaya a taka ka, a taka ka, a taka ka, sai abin da aka ce zauna zauna, tashi tashi.
Dakta Muhammad Tahir Adamu kenan, Baba Impossible, jigon siyasa a jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.